Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken Gida, kashi na 35. To shi yallaɓai har yanzu bai sanar da ke ba? Munira ta tambaye ni tana kallo na. Jikina a sanye na ce, bai sanar da ni da bakinsa ba. Sai bayan ni ta zo gidan nan jiya ta sanar da ni da kanta. Gaba ɗayansu suka waro min ido suna haɗa baki da faɗin, ita ne nan? Sai suka bani dariya har sai da na dara, kafin na gyara zama ina ba su labarin abin da ya faru tun ranar da aka ɗaura auren. Na dai ɓoye musu abubuwan da suka shafi sirrin auren mu, amma na sanar da su duka maganganun ne na a kaina, da shi kuma abin da yallaɓan ya ce min ajiya. Na ƙara shaida cewa, ni dai har yanzu bai ce min komai akan gimbiyar ba. Turƙa shi, Munira ta faɗa tana sakowa, ta yi zaman dirshan a saman kafet. Ita dama Hauwa dama tuntuna a saman kafet ɗin take a zaune. Wai dama haka kishi yake? Wallahi kishi na da zafi da ƙuna. Wallahi ban taɓa sanin raɗaɗin kishi ya kai ƙuna haka ba. Sai yanzu da ya faru a kaina. Na faɗa ina jin numfashi na na sarƙewa. Hauwa da Munira suka kalle ni cikin tausayawa, amma sun kasa magana. Ku yi ta fatan Allah ya buku da mazajen ku har abada. In kuma kaddara ta saka sun ƙara, ku fara addu'a salama da sanyin zuciya tun yanzu. Domin ban san da abin da zan iya kwatanta muku zafin da ke cikin a yi maka kishiya ba, balantana kishiya irin tawa, wacce ta zo min a cikin bazata. Wallahi ban taɓa tsammanin yallaɓai zai ƙara aure a wannan gaɓar ba. Ban kawo hakan a raina ba kwata-kwata. Ina so na daure amma na kasa, sai kuka. Na dukar da kaina a cikin cinyoyina ina ta kuka. Munira ta taso zuwa kusa da ni, ta zauna tana lallashi na. Ki haƙuri Sadiya, ki daure. Ki daina kuka don Allah Anti Sadiya. Ji ne ke kamar na taya ki kukan wallahi. Hauwa ta faɗa a muryarta ita ma kamar ta yi kuka. Lallashin su ma ƙara saka ni kuka yake yi. Ganin na ƙin shiru ya saka Munira ta ce Hauwa ta tashi su tafi, tunda kuka suke saka ni. Jin hakan ya saka na haɗe kukan da ke taso min. Gaskiya ne na bata kyauta ba. In har abin da ta faɗa gaskiya ne, bata ɗauke ki aya ba. In ke ƴarta ce sai ta saka a yi miki kishiya? Na fi ganin laifinta sama da laifin yallaɓai, domin ita uwa ce, umarninta sama yake da umarnin kowa. Gaskiya ne. Ni ma dai haka na ce a raina. Ina laifin ta bari in ya zo ya faɗa min sai a saka rana, tunda ta matsa sai an daura. Hauwa ta faɗa kai tsaye. Munira ta gyara zama tana ƙara faɗin. Ni fa ban iya shiru ba. An Nasir sai da nema ƙorafi, namiji ne kuma ɗan uwansa ne. Shi kanshi ya ce ba a kyauta miki ba. Ya kamata a fara ba mu tafi da lokacin da zai yi magana da ke. Haƙƙinki ne maganar. Wai da ke da gimbiya ɗaya ta ɗauke ku. Ta faɗa ne kawai, amma ke sarka ce a wajenta. Matar ɗanta. Gimbiya kuma ya ce a wajenta, kuma sarka. Gaskiyar magana kenan. Sauran maganganunta kuma gaskiya ta faɗa. Ko Nasir ya ce yana da kyakkyawar shaida akan yallaɓai na daraja ki. Na yarda da dukkan sabobin da ta ce Ubangiji ya baki. Amma kar ki sake ki ji a ranki da cewa ne na da 'ya'yanta za su ɗauki ke da gimbiya ɗaya. Ba gaskiya ba ne Sadiya. Kawai dai a yi sha'ani an cuci na ƙauye. Duk abin da ta faɗa gaskiya ne, ni dama ban isa na haɗa kaina da gimbiya ba. Kuma ko ne na taso ta ɓoye laifinta gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Ta yi son kai a wannan lamarin. Daga baya ne ta ji kunya ta zo tana gyara zancen. Inda Munira ta tsani kishiya ina tunanin in ita ce aka yi ma irin auren yallaɓai da Nasir, da duniya ta gama jin kansu. Faɗa min take na saka a raina kawai ni girman ne Allah ya bani. Na kama kaina, amma bata ce na zauna a taka na ba, duk da ta san halina. Hauwa dai tana gefe, yar cewa gaskiya ne. Sun daɗe a gidana sai wajen 5 na yamma na raka su har bakin titi suka hau adaidaita sahu. Kafin tafiya su har magana tafiya ta yashi na yi musu. Munira ta ce wallahi gwara na je na huta ko na samu salama. Maganar tariya suka yi min, na ce ban sani ba. Munira ta ce da an tsere lokaci na sanar da su za su dawo. Mu ma shiri za mu yi. Duk da ta san ni, ni ɗin a shirye nake. Sai dai kawai na ƙara sabon shirin. Na ji daɗin zuwansa kamar kasu tafi haka na dawo gida, ni kaɗai, duk sai na ji kewa. Allah ya taimake ni Khalisat ta kira ni a waya. Muka kusa awa muna hira, kan dai magana auren yallaɓai ne. Ita ma faɗa min take ta yi mamakin auren nan gaskiya. Duk daɗewar da muka yi muna waya, shawarwari take bani, na kama kaina na ƙi ji na ƙi gani, da sauran shawarwari masu girma. Ciki dama shine haƙuri, sai na ninka haƙuri, domin zan ta ganin abubuwa. Kowa fa maganarsa kenan, akwai zafi sai na daure, kuma kowa kalmarsa kenan, sai na yi haƙuri. Wato an san cewa lamarin akwai zafi, akwai ciwo, an kuma san zan ta ganin abubuwa, sai na yi haƙuri. Ni dai fata na Allah ya sa kar yallaɓai ya gangancin cewa a nan gidan za ta zauna, domin a lokacin ne zan yi abin da ban yi tsammani ba. Gidan nan gidan shi ne, amma kuma ya zama gidana, tunda domin ni ya gina shi. In ina ma tuna yadda aka gama gina gidan har na tare a ciki. Sai dai kawai na girgiza kaina, wani abin gwara ka bar shi a rufe, bayyana shi ba shi da amfani. Sai da suka dawo makaranta gidan ya dan min daɗi. Yallaɓai tun safe da ya fita sai bayan isha'i ya dawo gidan da tarkacen sa chocolate da ice cream ɗin da ya siyo ma baby. Yana dawowa yayi wanka, sannan ya ci abinci.
Farar shinkafa na dafa masa, tunda shi baya son taliya. Yana gama ci, ya ce su Jidda su shirya za su je Gwammaja domin duba Gimbiya. Ni har na ma manta da maganar, amma shi yana nan sane. Yaran ku suna ta murna, ni dai ina zaune ina kallon ikon Allah. Yallaɓai ya sha shiga ƙananan kaya, rigarsa fara ce, haka wandon kuma baki ne. Hannu suka rufaffun takalmi da daddaren kamar wanda zai je taɗi. A raina kuma sai na tuna ai yana da amarya. Shi ke da ko babban taɗi. Adam ma domin ita yayi, shi ya saka gaba ɗaya ne kicin kicin da raina. Lokacin da za su fita, na raka su har bakin ƙofar falo. Har yallaɓai ya fita, yaran sun yi gaba suna ɗaga min hannu. Hannu babu Jidda soyayyen nama, na ce ta kai mana ne. Ina tsaye riƙe da ƙofar falo na kasa tafiya, sai na ji kamar an dasa ni. Kawai sai na ga yallaɓai ya dawo, sai ya ganna tsaye riƙe da ƙofa, sai muka tsaya muna kallon kallo. Lafiya? Ko kai mantuwa ne? Na tambaye shi ganin yana kallo na. Sai ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Eh, na manto wayata a ɗaki." Sai ya juya, na ce bari na ɗauko masa. A can bedroom ɗin ya barta. Ina ɗauko masa wayar, hannu na tsotse ya saka na taɓa ta, sai hasken ta ya kawo. Ido na ya hango min dota 3 miss call. Da sauri na danne gefe, hasken wayar ya ɗauke. Da sauri na koma na kai masa wayar, ya karɓa yana kallo na kafin ya ce, "Thank you." Ya faɗa lokaci ɗaya yana zara wayar a aljihun wandon shi, sannan ya ɗago yana kallo na. Idanuwa na na ware masa, ina kallon sa da sigar tambaya. Ba damuwa in muka baki a gida ke kaɗai? Sai kawai na tsaya ina kallon shi. A fuskarsa na gama nazarin abin da yake nufi da maganarsa, amma ban nuna masa na gane inda ya dosa ba. Babu, na bashi amsa a taƙaice. Ya fita, ni kuma na ja ƙofar zan rabe, sai ya kira sunana. Sadiya ta, sai na dakata ina kallon shi ina gyara tsayuwa. Yadda zan yi mai yallaɓai tijara in har ya sake ce na shirya mu je gidan amaryarsa. Sai Allah ya ƙwace sa bai ce ba. Bashi ma in dai na dawo za mu yi magana. Sai na gyaɗa kaina lokaci ɗaya ina faɗin a dawo lafiya. Daga haka na mai da ƙofa na rufe. Na koma can falon yara na zauna. Ba na son damuwa yasa na ɗora mutum na yawo a tsakanin tashashi. Har dai na tsaya MBC 2. Suna haska wani American film mai kyau. Sai na mai da hankali na gaba ɗaya nan saboda kallon da ya ɗau hankali na ban ma ga daɗewarsa ba. Sai da na ga kiran yallaɓai a waya. Sannan na duba lokaci, 10 dare har ya gota. Yallaɓai na min ƴan murya, wai ya siyo min tsire ko kaza. Ni ko na ce muna da sauran nama. To ko fura ba za ki sha ba? Kare ga na ture ƙoƙarinsa, sai kawai na ce ya siya min kawai furar. Ba su shigo gidan ba sai 10:30, na yi mamakin ganin har baby ba ta yi bacci ba. Na ɗauka a can ma za su fara bacci. Sai dai suna dawowa ta ce mu, "Umma, ina jin bacci." Na ce ta shiga ciki mana ta kwanta. Jidda kuma na ce ta taya baby ta cire kayan jikinta ta saka na bacci. Ni kuma da nima kaina tsiya domin farar da yallaɓai ya siyo min ita na sha na kwanta, kuma na ji daɗin farar, bakina ya yi min daɗi sosai. Kafin mu kwanta ya ce, "Ina abin da ya ce na rubuta?" Sai na nuna masa a wayata. "Kin tabbata su kenan muke buƙata?" Ya faɗa yana kallo na. Lokacin dukkanmu muna saman gado, amma ba mu kai ga kwanciya ba. Eh, yanzu dai su kenan gaskiya. Bari da safe sai na tura can sun ga. Nawa kuma zan saka miki kuɗin insha Allah. Na amsa masa da Allah ya kai mu. Amin. Har na juya zan kwanta na ji ya kira sunana. Sadiya. Sai na juyo ina kallon shi kafin na amsa masa. Na'am. Ajiye zuciya ya sauke kafin ya ce, "Yau ne ta yi min maganar tariya. Ta ce in son samu ne zuwa ƙarshen watan nan." Gabana ya faɗi amma ban nuna masa ba. Sai kawai na kalle shi kafin na ce, "Allah ya nuna mana. Amin. Ita ma dota na yi magana da ita yau. Ta ce ba ta da matsala ko yaushe ne." Yana magana ne ina kallon shi kawai, ina ganin kamar almara. Wai yau ni yallaɓai yake magana wata matar tasa da ni. Turƙa shi. Shine na ce a bari na zo gida na ji naki tsarin. Lokacin ya yi miki? Sai kawai ne murmushin da iya kasa saman leɓe na. Ni me nawa a ciki tunda ni na ta amince da ita kanta Gimbiya, ni me zan ce? Allah ya nuna mana. Akwai naki a cikin wanda Sadiya ya katse ni. Sai kawai na kura masa ido ba tare da na yi magana ba. Saboda ke matata ce kuma ina da haƙƙi na sanar da ke abin da yake faruwa kuma na ji ra'ayinki. Oh, haka ne? Na faɗa ina kallon sa. In zai lura kallon kakkare na makanka wayo na yi masa. Ban sanar masa ba in ya gane. Eh, ya faɗa yana kallo na saboda bana son maganar ta yi tsayi ya saka na gyaɗa kaina kafin na ce. To na ce komai yayi, Allah ya nuna mana. Ya amsa da amin amma a sanye. Juya masa bayani ina gyara kwanciyata. Zuwa da safe za mu ƙara shi maganar. Allah ya kai mu. Na amsa masa maganar. Da ce bai matso kusa da ni ba, ko ta kanshi ba zan yi ba. Amma sai na ga ya rarrafo ya matso kusa da ni, muka kwanta a jikin juna. Duk da ba mu komai ba, amma mun kwanta tare mun kuma tashi tare. Da sassafe ya tafi Kaduna, Tikayo ma ya iya tsayawa ya sha, ko yara yau ba su riga shi fita ba. Tafiyar tasu ba ta kwana ba ce, amma da yamma ya kira ni, ya ce ya yi dare, Kuma akwai abin da zai tsaya yi a gobe. Shi ya saka zai kwana, sai ranar Asabar zai dawo. Na ce Allah ya kai mu. Ranar Asabar ɗin ma sai yamma ya dawo. Yana can Kaduna, aka kawo kayan abinci. Ni ma ya tura min kuɗi na abubuwan da na ce masa ba mu da shi. Ban je kasuwa ba, ni dai na kira Aisha Lami, na siyi lotion da shower gel. Murwa da kira ta zo na bata sauran saƙon bayan na rubuta mata. Haka kurum na ji bana son fita ko nan da ƙofar gida, saboda ji nake yi kamar ba ni ba. Duk yadda Yallaɓai ya so mu zauna mu yi magana, na ƙi bashi fuska hakan. Cikin haka ne ma na faɗa masa maganar tafiyar mai yashi biki. Bai hana ni ba, dama na san ba zai hana ni ba. Ranar Ladi da daddare na fara faɗa masa tafiyar. Na kuma ce Talata ce. Allah ya tsare sai washe gari Litinin bayan yara sun tafi makaranta. Yana tashi daga bacci kamar da ni ya tashi a ran shi. Ina kicin ya leƙo ya kira ni, sai na wanke hannuna. Dama ina fere doya ne. Ita ma ta ƙare, jiya Yallaɓai ya aiko musu bawo da ita tare da dankalin Turawa da na Hausa. Hannuna ya kama ina bin sa a baya har cikin bedroom ɗinmu. Ya zauna da ni akan gado. Shi kuma ya ja kujerar madubi ya zauna a gabana yana kallo na. Me ya faru? Na tambaye shi ina kallon shi cikin mamaki. Me yasa kike guje ma maganar da nace za mu yi? A jiya zuciya na sauke domin ya riga ya ratsa ni, ba da kuma mafita, sai kawai na amshi laifina. Ka yi haƙuri. Na yi, Sadiyata. Ya faɗa yana yi min murmushi. Ina jin ka. Me za mu tattauna? Gabana na ta faɗuwa, saboda ƙarshen wata saura kwanaki ne kaɗan. Sati 2 ma ba wani abu. Ina tsoron na ji wata maganar da za ta tada min hankali na. Kan maganar tariyar dota ne dama. Dota, dota ƙaniya. Ai wani dota da daɗi duk ta ƙare yanzu tunda an ɗora auren. Maganar gidan da za ta zauna ne dama. Ras, haka na ji fargaba na taso min, sai kawai na kalle shi ban yi magana ba. Na saka a nema min hayar gida. Jiya da an kira ni an samu wani a can unguwar Tarauni, sai wani a Sharaɗa. Yau nake so mu je da ita ta ga gida. Na ɗago ido ina kallon shi, sai na rasa me zan ce masa. To yi mai rage ne? Ni fa duk wannan gaya min fa Yallaɓai da yake yi, bai burge ni ba. Da ya sani da ma ya yi shiru da bakinsa, ni a wajena da ya fi. Ko kaɗan ban ganin kirkinsa ta wannan fannin. Amma ni dai na samu salama, tunda dai ba tare za mu zauna ba. Daɗin abin ma tana can wata unguwar mai nisa da inda nake. Gwara hakan. Domin gwara ƙazantar da ba gani ba akan idanuwanka yake faruwa. Hausawa dai sun ce ƙazantar da ba gani ba sunanta tsafta. Kamar a zahiri kallonsa nake yi amma a baɗini ba shi nake kallo ba. Hankalina da tunanina ya yi nisan kiwo. Jikina gaba ɗaya ya saki, sai nake jin kamar ba zan iya ba. Kamar za a ga gazawa ta in tafiya ta yi nisa. Kin yi shiru baki ce komai ba, Sadiya. Shi ya katse min tunanin da ya sa na dawo hayyacina. A jiya zuciya na sauke kafin na mai da hankali na zuwa ga kallon ƙasan kafet ɗin da yake gefen gadon. Ina so na yi magana amma sai na ji kamar an ɗaure min baki. Zuciyata ta yi wani irin nauyi. Sannan numfashina sai na ji kamar yana sarƙewa. Sai na buɗe baki da niyyar magana sai na kasa. Sai da na ƙara sauke ajiyar zuciya na fitar da iska daga bakina. Sannan na fara jin ina dawowa cikin hayyacina. Are you okay? Wani kallo na yi masa. Tsabin ma Yallaɓai ya rena min wayo ya zo na yana min labarin kishiyar da ya yi min. Shine kuma yake tambaya ta ko ina lafiya? Kaɗan ya rage ban ce masa ban sani ba, amma sai na danne zuciyata kamar yadda na saba. Amma ni kaina na san ina yi ma zuciyata gaddama. Sannan ina faɗin saɓanin abin da take tsama. To me zan ce? Haka na faɗa ina kallon sa. Sai ya ƙure ni da ido, ni kuma sai na mai da kaina ƙasa. Sai ma na koma wasa da zoben azurfar da yake hannuna. Ba tsammani kawai na ji ya riƙo hannayena cikin tafukan hannayensa. Sai na ɗago ina mai sake kallon sa. A cikin kurmin idanuwa na akwai alamun taruwar ruwa. Amma duk ƙoƙarina domin na hana su bayyana ne a gaban Yallaɓai. A karo na biyu ne, shi ya saka nake ta ɗaɗɗaga ido na sama ina ƙoƙarin mai da kukan da yake ƙoƙarin taso min. Me yasa zaki ce haka, Sadiya ta? Ke ko kike da abin cewa? Ko? Sai ya gyaɗa min kai, yana mai ƙara damƙe hannayena a cikin nashi. Saboda me? Haka na tambaye sa, saboda sai na ga kamar Yallaɓai so yake ya ƙure ni. To in ba ƙurewa ba, ina ruwana da labarin hanyar gidan da zai kama? Tunda ba ni zan zauna a gidan ba. Ba abin da ya shafe ni shi da Gimbiya ne. Na faɗa mai ki daina cewa saboda menene, Sadiya ta. Kar ki manta, ke fa matata ce, kuma uwar ƴaƴana. Sai me? Haka na faɗa. Lokaci ɗaya ina ƙwace hannayena daga jikin nashi. Sai ma ni miƙe tsaye lokaci ɗaya ina faɗin, dan ina matarka sai me? Me kake so na ce? Duk abin da zan ce ai na gama cewa tun a baya, Yallaɓai. Na ƙara shi faɗa ina mai kallon shi. Ina shirin sake magana, ni saurin ƙara tare shi da cewa, Allah ya sanya alheri. Amin. Na ji Yallaɓai ya faɗa. Har na juya zan fitar ga bedroom ɗin, jin abin da ya ce ne ya saka na juyo ina yi masa wani irin kallo.
Gani irin kallon da nake masa ya saka wajen kwaso maganar da za ta kare sa, sai ya ƙara yaɓa ma kansa ɗanyen kashi. To ko za ki zo mu je tare ne? Mu je ina? Na faɗa a zabure, saboda sai na ji kamar yallaɓai na shirin dukana da bulalar kalaman shi ne. Duba gidan mana, ya faɗa ko kunya, sai na ƙara jin kamar ya watsa min ruwan sanyi. Sai da tsike jikina suka tashi yam. Kallon yallaɓai ne ke yi da dukan zuciya. Wai dama wannan ne cin mutunci irin na maza idan sun ƙara aure? Wato ni tun kafin ma tafiya ta nisa yallaɓai ya fara ƙoƙarin nuna min nashi halin. Wata irin zuciya ce ta yunƙuro min. Kawai sai na dawo gabansa na tsaya ina kallon sa ido cikin ido. Kafin na buɗe baki da nake jin tsabar zafin da yake cikin zuciyata, ina jin haushinsa daga cikin bakina. Me ka ce? Sai ya shiru ya kasa maimaitawa gani yanda ne. Murmushi yana ƙoƙarin ya maida maganar tasa wasa. Eh, ki shirya mu je mu duba gidan tare. Ai ba wani abu ba ne ko? Ban san na ɗaga hannuna ba, sai da na ga ina nuna sa da yatsa manuniya. Cikin kakkausan murya da yallaɓai yake daɗewa bai ji ni na yi masa magana da ita ba. Na buɗe baki na kira sunan shi. Yusuf. Haka na faɗa ina mai gargaɗi da ido. Shi ma jikinsa ya yi sanyi domin ya san tun da na kira shi da suna Yusuf. Ya san ba zaman lafiya a tsakanina da shi. Miƙewa tsaye cikin kwaso maganarsa, tsaya ki ji, ni fa ba da wata manufa. Yusuf, ko dai ni ce zan tashi daga wannan gidan, amaryar taka ta zauna. Ni kuma gidan hayan da zaka kama shi ne nawa. Na faɗa ina mai tsare shi da ido. Ƙoƙarin riƙe ne yake yi, ni bayan ina mai ɗaga masa hannu. Faɗi yake yi cikin rawar murya. Wai shi ba haka yake nufi ba. A fusace na ce, to in ba haka kake nufi ba, me kake nufi da na shirya mu je mu duba gida tare? Ina ruwana da maganar duba gida? Ko ya shafe ni ne? Na ƙara shi faɗa cikin tsawa ina zazzaro masa ido. Sai kawai sarƙe hannayensa da ke biye a saman ƙirjinsa yana faɗa. Ba ki fahimce ni ba ne, Sadiya. Ni fa ba da wata manufa na faɗa haka ba. Saboda kar ki ji ba daɗi ne ya saka ni ce haka. Amma tun da ranki ya ɓaci ki yi haƙuri. Ya faɗa cikin ƙasa da murya. Shi kanshi jikinsa ya yi sanyi, sai da ni masa murmushin jin haushi sannan ne baya. Ina mai riƙe ƙuguna kafin na ce, ni na zama abin zolaye ka ne, Yusuf? Ko ba shi damar magana ban yi ba na ci gaba da faɗin. Ina ruwana da abin da ya shafe ka kai da amaryarka? Ni abin da ya shafe ka ne ya zame min dole na je, ba wanda ya shafe ta ba. In kana so mu zauna lafiya a gidan nan ni da kai, to ka cire ni cikin wannan lissafin naka. Magana in ta shafe ka ba da yadda zan yi, amma in ta shafi amaryarka ne ka cire ni a ciki, saboda babu ruwana a ciki, na faɗa maka. Na faɗa ina mai sake nuna masa yatsa cikin gargaɗi. Laifi ne domin na faɗa miki? Ba na so ki ji labari a waje, ba za ki ji daɗi ba. Na ji a wajen mu na sai me? Na tare shi cikin tsawa kafin na ci gaba da faɗin. Sai me dan na ƙara shi jin sauran labarin daga waje? Auren ma ai shi kanshi daga wajen na ji shi. To saboda haka ma wannan ma ka daina zaunar da ni kana ɓata min lokaci kana gaya min. Ka bar ni da ji daga wajen ya fi min da ka zaunar da ni kana tattauna abin da bai shafe ni ba da ni. Al'amari na bai shafe ki ba, Sadiya. Naka ne ya shafe ni, amma nata bai shafe ni ba. Saboda haka ka koya wa kanka ɗora kowa a mizanin matsayin shi in har kana son zaman lafiya. Kallo na yake yi, ni ma shi nake kallo. Domin a lokacin ina jiran ya ƙara cewa tat ne akan maganar Gimbiya ya ga hauka. Amma sai na ga kawai ya koma ya zauna. Lokaci ɗaya na faɗin. Shikenan, ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Better. Na faɗa ina mai juyawa zan ban masa bedroom ɗin. Har na riƙe handle ɗin ƙofar sai na tuna da wani abu. Da sauri na juyo ina kallon shi. Shi ma ni yake kallo. Sai kawai ya ga na dawo gabansa na tsaya kafin na kira sunan shi. Yusuf. Kallo na kawai yake yi ba tare da yayi magana ba. Abin da kake yi ba shi zai goge taban da kai min da kishiya ban sani ba. Sannan ba shi zai goge taban da kai min da kishiya a lokacin da ban yi tsammani ba. Ba kuma shi zai goge wannan taban da kai min a cikin zuciyata ba. Ni dai na yi maka kaina alƙawari ba za a ji wani abu daga ɓangare na ba. Amma ka sani, duk abin da za ka yi ba zai taɓa goge taban kashin mace na shin mata da ban taɓa tsammani daga gare ka ba. Gwara ka yi harkar gaban ka kamar yadda ka saba. Kar wajen ƙoƙarin kare kanka ka ɓata komai, yallaɓai. Gwara kawai mu tsaya a hakan, ba na son wannan jaye-jayen maganar naka. Domin ni ba burge ni kake yi ba, sai ma haushinka da nake ji. Gwara tun kafin rayukan mu su kai ga ɓaci gwara mu kiyaye ma juna. Na faɗa ina mai kallon sa cikin ido. A jiya zuciya yi kafin ya ce, insha Allah. Ban tsaya bi ta kansa ba na fice har ina banko masa ƙofar kicin ɗin. Na kuma ina aiki na ina masifa ne kaɗai. Ba ta yiwu kawai na zauna yallaɓai na raina min hankali ba. Gwara ne matuƙa hanci, ko zai gane duk kallonsa kawai nake yi. Ban ƙara koma bedroom ɗin nan ba, har sai da yi wanka ya fita. Ni masa tayin abin karyawa ya ce min ba zai ci ba. Ko ta kanshi ban bi ba. Ya ce min zai fita ana jiransa, na ce Allah ya tsare. Sai da ya fita na koma bedroom ɗin na gyara, sannan na wanke kaina, saboda ina so ne kitso sannan na yi wanka. Ban ko faɗa masa gobe ne tafiyar miyashani da Rahila ba, sai in ya dawo. Sai yanzu ma na ƙara jin tafiya ta ma ta zama dole. Ni ba zan zauna yallaɓai na neman kashe ni da baƙin ciki da kalamansa ba. Mai kitso na da kira a waya, na ce mata ta zo an jima ta yi min kitso. Su ji da kowace satin ni ne musu, saboda na kira wayar ta ban samu ba.
Yau ɗin ma ta ce min tana da ƴan kitso, amma in za ta samu zuwa za ta gaya min. Mun yi waya da Rahila, ni na kira ta kan tafiyar mu. Ta ce min goben za mu tafi. Saboda ya aina ta shiga kasuwa yau da kuɗin da muka haɗa gaba ɗaya. Za a ɗan tsinci kayan kicin, sai zanin gado da labulaye, in kuɗin sun ragu sai a ƙara mata da wani abu. Sannan tana faɗa min ɗinkunan amaryar ma nan Kano aka kawo mata. Su ma an gama tare da su za mu wuce. Na ji daɗin haka, domin ba na so ma daga tafiyan nan tamu. Kamar ba kan aya nake, haka nake jin kaina a gidan gaba ɗaya. Na buɗe data na shiga group ɗin gidanmu, na ga Aina ta yi godiya ga kowa saboda kuɗin da aka haɗa. Bata dai faɗa adadi ba, ta ce ta je ta faɗa ma Alhajin yana ta saka mana albarka. A nan ne na ji Murjana maganar 'yan tafiya. Na ji tana cewa hadda Ma'u a cikin masu zuwa. Ita da ta ce ba za ta samu zuwa ba, amma Ma'u ta ce ta shirya, tana tunanin direba ne zai kai su. Duk ina gani ban yi magana ba. Sannan an yi magana cikin matar ya Hamza ko ta ya Awal, in wata za ta samu zuwa, duka dai suka ce ba za su samu zuwa ba. Sai kawai aka saka Zaitunin yayi Abubakar a cikin masu tafiya. A raina nace sai dai mu haɗu a can. Domin can an jima da na gaya Murjana min magana ni ba zan je ba ne? Kafin da mata amsa ma Amina ta faɗa mata, gobe za mu tafi ni da Rahila. Saboda mun yi waya da ita da safe na faɗa mata. Kawai sai ya Murja ta yi tagging ɗina da cewa, uwar gida, yaushe ne tariya amaryar taki? Kamar zan amsa ta sai na fasa. Kowa ya kira ni a waya amma ban da ita, shi ya saka ni kamar ban gani ba. Amma ga mamaki na Ma'ushi da bata amsa da cewa, ƙarshen watan nan ne fa ya Murja. Mamakin ta ya ƙara kama ni, wato ita ta sani kenan? Ina gani ya Murja na sake tambayar, a ina amarya za ta zauna? Ta ce bata sani ba tukunna, amma dai haya aka ce za a kama mata. Ni dai kawai sai kallo, na kasa magana. Amina ce ta shiga gidan tasu tana faɗin, ya Ma'uki, bari uwar gida ta amsa mana mana. Sai ta tura emojin dariya kafin ta ce, na wakilce ta ne. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 36. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like min ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.